Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai, babi na 24. Na ji daɗi jin dangina sun san komai. Abba da kansa yanzu kirana yake yi mu gaisa. Dadin su Ice ya dawo daga tafiya. Asiya tana ganin wulaƙanci ta koma banza a gidan. Yanzu ba don ɗan Bature ba da sai dai ta kanta ta bar gidan. Amma shi ya tsaya mata ya hana ta tafiya. Komai shi ke mata tare da danginta. Saddiƙa uwar masifa kwalar Sa'adiya ta ci akan za su sa mata sunan banzan da suka saba sa wa mutane. Saddiƙa ta ce, "Wallahi duk tsinanniyar da ta sa min suna sai mun kwashi masifa da ita. Sunana Saddiƙa da shi ubana ya yanka min rago. Don haka ban ga wata 'yar ƙatuwa ko ɗan ƙato da ya isa ya laƙaba min suna ba." Da ƙyar aka ƙwaci Sa'adiya hannun Saddiƙa. Ba a gama hucewa ba sai ga Mom Ice tare da ƙawarta Linda suna busa hayaƙin wiwi za su shiga mota. Baki Saddiƙa ta buɗe da sauri ta sha gabansu ta ce, "Ba tsari, sam bai dace ba. Tabar ma ba za ku sha a ɗaki ba sai a cikin gida, ba zai yiwu a lalata mana tarbiyya ba." Kawai Linda ta wanke ta da mari. Nan take ta fashe da kuka da ƙarfi tare da ƙara buɗe muryarta, duk har masu gadi suna ji. "Daga na faɗi gaskiya, ki bari matar mai gidan ta mare ni ba ke ba 'yar karere mai gashin arna." Mutanen gidan duk suka yo waje har ɗan Bature ya leƙo ta saman windo ɗinsa. Shi wallahi daɗi ma ya ji da Allah ya kawo Saddiƙa, 'yar ƙunar baƙin wake, marar tsoro da za ta dinga faɗar gaskiya ko a mutu ko a yi rai. Shi kanshi Dr. Hu yau Saddiƙa ta burge shi, dama an rasa mai faɗa wa mom ɗinsa gaskiya. Saddiƙa ta ce, "'Yan shaye-shaye, a sha taba a sha giya, ƙwayoyi ma ba a bar su ba, ga tsafi da bibiyar maza, wallahi a ji tsoron Allah, duk ranar da duniya ta juya muku baya hmm. Mina ƙanwar su Ice ce ta zo ta fara dukan Saddiƙa. Saddiƙa girman ƙauye hankalinta kaɗan ne ta kama Mina ta dinga mazgarta kamar Allah ne ya aiko ta. Mom Ice ta ga guard ɗinta suka kama Saddiƙa suka mata jina-jina. Ice ne ya zo ya ƙwace ta, amma ta ji jiki. Saddiƙa tana kuka ta ce, "Ni gidanmu zan tafi ƙauye yi." Dr. Hu sai dariya yake mata. Ɗan Bature kuwa tuni ya yi tafiyarsa ya bar su tare da Dr. Hu. Saddiƙa ta ƙwalla wa Dr. Hu harara tare da cewa, "Kai wai wani nagari ne? Lalatacce," ta furta a hankali ta yi gaba. Tun da ɗan Bature ya bar gidanmu da na raka shi bai sake dawowa ba, sai ana gobe zan tare a gidansa ya kira ni a waya wai na haɗa shi da Anty. Ya ce direba zai zo ya ɗauke mu gobe, daga ni sai ita a kai ni ɗakin miji. Atine ta ce na kira friend ɗina mata kamar guda uku su raka ni su ma. Na faɗa wa schoolmate ɗina wanda muke shiri 'yan gayu da su. Washegari da misalin ƙarfe 8 na dare, bayan mun yi sallar isha'i, mun gama shiri har da Safara'u, 'yar Atine, muka je gidan makeup aka yi min ta gani ta faɗa, har ɗaurin ɗankwali na yi azabar kyau. Muna dawowa ƙawayena sun zo tuni kowa ya shirya. Motoci rantsatsu guda uku ne da suka zo ɗaukar amarya, ciki har da Ayman best friend na ango, a motarsa aka sa ni. Kayana kaf da nake buƙata Atine ta sa a mota suka shiga suka tafi. Ina ciki Atine sai nasiha take yi mini. Gidan da muka je sai da abin ya firgita mu. Unguwar kanta abar a ba da labari ce. Haka gidan gaba ɗaya susucewa muka yi. Ko a fim ba mu taɓa ganin gida haɗaɗɗe irin wannan ba. Ya tsaru. Ƙarshe ma'aikata sai gyare-gyare suke yi a ko'ina ƙamshi kawai ke tashi. "Wannan gidan Atine ya min girma, ai tsoro zan ji," na furta. Atine dariya take yi min wai 'yar ƙauye. Ko da muka fito a mota ba mu shiga ba muka bige da kallon gida. Muna zagayawa sai pics muke ɗauka iri-iri da ƙawayena. Duk inda muka je sai mun yi selfie. Falon farko mun yi pics ba adadi. Falon sai santin gidan suke yi. Muna haurawa sama bedroom ɗinsu sai baƙi muka sake. Muna kallo-kallo. Haka na zaɓi ɗakina ni ma a sama. Abin farin ciki har da lifta idan ba ka son bi ta step. Kicin ba kala ɗaya ba, falo sun kai kala biyar, bedrooms ga su nan kowanne ya ji kaya, garden ya sha grass carpet, swimming pool har biyu, kowanne tsarinsa daban. Parking space motoci ne ga su nan laɓa-laɓa. Sai da Ayman ya dinga magana su fito a maida su, sai da ƙyar suka fita. Safara'u ta ƙi daina ɗaukar pics, dariya Ayman yake ta faman yi, ganin amarya kamar ba amarya ba sai harkokina nake yi a gidan. Bayan mun yi sallama sun tafi sun bar ni, ko kewar su Atine ban ji ba saboda gida ya tafi da imanina. Ba ɓata lokaci na shirya kayana. A akwatunan lefe na gansu nan reras 14. Su Atine sun kalle su sun yi kaca-kaca da kayan. Duk na gyara abina na gama komai sannan na gyara kwalliyata tare da feshe jikina da turaruka.
Na hau saman bed na natsu na zauna tare da rufe kaina kamar Salaha. Ƙarar mota na ji, alamar ko ɗan Bature ne ya zo, bayan ya sheƙa ƙarya ya faɗa wa Mom cewar ya tafi Kenya business, nan da 2 weeks zai dawo. Su Nani ma duk sun yarda ya tafi Kenya, ya yi haka ne don kar a neme shi a rasa. Mom ta fara bibiyarsa. Kamar gaske ya sa Ayman ya ɗauke shi ya ce ai tare za su tafi da Ayman. Farin ciki nake ji yau wai ni ce a gidan ɗan Bature, ya san ni ya tuno ni, yana so na, ga shi har ina ma gidansa a matsayin matarsa. Ina cikin wannan tunani na ji ya murɗe handle ya shigo, da sallama tare da Ayman suka zauna. Ina kallon sa ta gyalena shara-shara, ya yi kyau kamar yau aka ɗaura aure, ya sha farar shadda mai shegen kyau da tsada, sai ƙamshi yake yi. Ayman ya ce kun daɗe kuna raina min hankali, ashe matarsa ce ke, gaskiya man ka yi mana wayo, auren bazata. Addu'a Ayman ya sa muka yi baki ɗaya ya mana fatan alkhairi. Ƙarshe ya ce a kiyaye amarya kar dangin miji su gano inda kike, kai ma ango ka fi kowa sani tam. Ya yi waje suna dariya. Aliyu bai ce komai ba ya bi bayansa ya raka shi ya tafi gida. Sannan ya sa masu aiki suka rufe gidan, bayan ya gargaɗe su ko waye ya zo kar su bari ya shiga gidan nan, in dai ba matarsa ba ko shi ne suka ba da izini ba. Sannan kar su sake su yi maganarsa a gaban ko waye, duk wanda ya yi saɓanin gargaɗinsa a bakin aikinsa. Suka ce sun ji sun amince. Ina jin sa ya shigo ya ajiye min leda tare da cewa ga abinci nan, ya juya ya yi tafiyarsa abinsa. Farin ciki ya kama ni na ga alamar ba zai ko kwana a ɗakina ba, murna yake yi. Haka ya yi wanka tare da shirin barcinsa ya kwanta saman lafiyayyen gadonsa. Bacci ya gagare shi yanda yake ta faman tunanina, yana tuna rayuwarmu ta farko, first night ɗinmu yake tariyowa, yana tunawa ya kasa barci. Yana so ya zo wajena bai son kuma ya zubar da ajinsa ko na dizga shi, gwara ya ja mutuncinsa. Da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi, yayin da ni kuma nake ta barcina cikin kwanciyar hankali. Ina cikin bacci na ji kamar abu na bi na a jikina. A firgice na farka tare da kunna light, ƙaton ƙadangare na gani. Ihu na shiga ƙwalawa na gaza addu'a ma. Na fito da gudu shi kuma ya ji ihuna ya fito, a hanya muka yi karo. Na faɗa jikinsa tare da ƙanƙame shi. Lafiya yana tambaya ta. Jikina na rawa na ce ƙadangare ne ƙato a ɗakina. Tsaki ya ja tare da furta ke dai matsoraciya ce, kawai mu je na gani. Muna shiga ba ƙadangare ba alamunsa. Tsoro kika ji, ba wani ƙadangare, ki yi addu'a ki kwanta. Ni dai na tabbatar na ga ƙadangare amma an duba ko ina babu. Haka na daure gudun kar ya ce so nake na kwanta tare da shi. Haka na daure na kwanta. Da kansa ya rufa min bargo ya kashe min light ya tafi. Ba mu fi minti 15 ba na kasa barci, a tsorace nake kawai na ga tantabaru guda uku sun taho. Fa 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 kaina sun faɗo ƙasan bed paf. Da gudu na fito ina uban ihu. Ya fito shi ma da sauri na wuce shi da gudu yana riƙe ni ina ƙwacewa. Jikina na ɓari ina karkarwa. Na ce ba zan iya zama a gidan nan ba wallahi, tantabaru ne yanzu suna ta faɗa su uku. Ya ce tantabaru kuma? Da sauri ina haki na ce i, har koto suke yi. Mene koto kuma? Ya tambaya. Na ce kiss suke ta yi. Dariya ta kama shi ya ce to ke kuma matsoraciya, ba sai ki yi kallo ba, mu je na maida ke. Kafaɗa na maƙe, wallahi ba zan koma ba, gobe ma kwashe kayana zan yi na canza ɗakin kwana, sai dai na dawo ɗakinka. A gaba ya sa ni ya ce mu je ki kwanta to a ɗakina. Da sauri na bi shi muka shiga ɗakinsa na ce to idan na yi kwana 5 a saman gado kana ƙasa, sai kai ma ka yi kwana 5 a bed ni kuma ina ƙasa. Harara ya zuba min da yake ɗakin ki ne ko za ki min iko, kika dame mu ma komawa ɗakin ki za ki yi. Shiru na yi, ba tausayi ya haye gadonsa har da bajewa don kar ma na samu wuri. A ƙasa na yi shimfiɗa ya bani filo ɗaya na kwanta, a tsorace nake. Light ya kashe na ɗaura hannuna a saman bed ɗinsa na riƙo yatsan ƙafarsa babba. Mene haka ya tambaya. Tsoro nake ji wallahi, idan na yi haka kuma to ba zan ji tsoron ba. A haka muka yi barci har ban san sanda na saki yatsan ƙafarsa ba. Cikin dare na ji karatun Ƙur'ani mai daɗi yana tashi. A hankali na buɗe idona. Mamaki ya kama ni ganin ɗan Bature yana sallar dare. Farin ciki ya kama ni, ashe haka yake da addini ga ilimi, gaskiya na yi sa'ar miji. Godiya na yi wa Allah tare da miƙewa ni ma na yi alwala na yi nafila raka'a biyu da addu'o'i na kwanta. Shi kam yana ta yin sallolinsa. Sai da ya daɗe sannan ya gama addu'o'insa ya kwanta tare da barci. Washegari da asuba na ga har yana raka'atanil fajr. A gurguje na tashi ni ma na yi brush, alwala sannan na tayar da sallah. Ina kallo ya tafi masallaci da sauri da yake bayan gidanmu, sai da gari ya yi haske ya dawo.
Lokacin na gama nawa na gyara ɗakin, ya ɗauki ƙamshi. Na kwanta barci ya kwashe ni. Shi ma bai ɓata lokaci ba ya kwanta bacci mai nauyi ya yi gaba da shi. Ƙarfe 10 na safe na farka ina so na je ɗakina na ɗauko kaya, amma na kasa, tsoro nake ji. Kawai kicin na wuce sanye da kayan barcina. Ba abin da babu a kicin, haka na fara girke-girkena. Dama na riga da na san me ya fi son ci da safe. Dining na shirya sannan na gyara ko'ina a ciki. Wajen na san 'yan aiki sun gyara sauran ko'ina. Ɗakinsa na koma na ji ƙarar ruwa. Ɗaure da towel ya fito yana goge gashinsa da ƙarami a hannunsa. "Don Allah ko za ka raka ni ɗakina, ina so na ɗauko kayan da zan sa. Tsoro nake ji." "Hmm, da ranar ma sai na raka ki? Daga yau ba zan sake raka ki ba, mu je." Kallonsa na yi kaɗan na ce, "Wuce gaba kai." Ina jin tsoro, na dinga bin sa a baya har ɗakin. Da sauri na kwashe kayana kaf na fito da su na canza wani bedroom ɗin daban. Sai da na gama sannan ya koma ya ci gaba da shirinsa. Wanka na yi na ci kwalliyata sosai. Cikin kayan lefe na sa wata atamfa riga da siket, na yi kyau ainun. Sai ƙamshi nake yi. Ina fitowa na same shi ya sha ƙananan kaya, kyau iya kyau. Kasa kallonsa na yi, ya yi min kwarjini da yawa. Tun da na fito ya zuba min kyawawan idanuwansa yana kallona. Muna haɗa ido na ga ya wani lashe ƙasan lips ɗinsa. Kunya ta kama ni. Na zauna ni ma gefensa a dining na yi serving nasa. Ni ma na zuba nawa muna ci. Ba wanda ke yi wa wani magana. Hannuna yake ta faman kallo yana ganin agogonsa a hannuna. Ga ring ɗinsa da na sa kamar sarƙa a wuyana. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Mu ga hannunki." Ba musu na miƙa masa. Ba zato na ji ya riƙe hannuna yana shafawa a hankali. Wani yar na ji a jikina. Da sauri na zame hannuna. "Ya yi miki kyau," ya furta. "Thanks," na ce, ya ce, "Ba ni ring ɗina." "Ai ba baki na yi ba da za ki wani riƙe a wajenki." Harara na zuba masa da wasa na ce, "Ƙarfi ya cinye." Miƙewa ya da sauri zai fisgo ni a wuyana na zille da sauri. Kamo ni ya Allah ya sa na ƙwace. Na wuce falo da ɗan gudu. Ya biyo ni tare da jawo ni muka faɗa saman three-seater. Dariya muke yi gaba ɗaya. Saman kujerar ya kwantar da ni tare da danne min hannayena da ƙafafuwana na yi flat. Yana karewa ƙirjina kallo, wanda ke burge shi a kullum yake da burin murza shi. A hankali ya ɗaura bakinsa saman wuyana, da haƙoransa ya tsinko sarƙar ring ɗin da ke wuyana, ya ajiye gefe. Kissing lips ɗina ya shiga yi, jikina ya gama macewa, sha'awarsa ya taso min, wanda shi kanshi abin da yake ji ya fi nawa. Noƙewa nake yi wai ni jan aji kar ya ce kaɗan nake jira. Ina cewa, "Ka bari please," nan kuwa tsakani da Allah so nake yi, ban so ma ya tsaya. Abinka da wacce dama an taɓa yi ba zan jure kamar sanda ina virgin ba. Gigicewa ya susuce har tsoro ma ya fara bani, kamar zai cinye ni haka yake tsotsar bakina. Rungume ni ya a jikinsa tare da zuge min zip a hankali, ya cire rigar gaba ɗaya. Bra ɗina ta bayyana, ita ma ya sa haƙora a natse ya ɓalle ta. Dukiyar Fulani na suka bayyana, wasu kyawawa a tsaye da su, suna sheƙi da ƙyalli. Ganinsu ya ƙara haukata ɗan Bature. Hannayensa ya sa biyu a hankali ya tallafe su, yana shafa su cike da ƙwarewa. Wata ajiyar zuciya nake saki. Na daɗe rabon da na ji daɗi haka, tun muna tare a ƙauye. Ban san sanda na fara masa shagwaɓa ba. Ina wani zuƙewa shi kuma ya wani liƙe min yana mannewa. Rigarsa ya cire skin ɗinsa sumul-sumul mai laushi ya bayyana. Sha'awar rungume shi na ji. Kawai na rungume shi sosai a jikina. Wani sound ya fitar saboda ni'imar da ya ji a jikina. Tunawa na yi ko sweet word ba ya faɗa mini, saboda girman kai, kar ma ya raina ni na ƙwace jikina. Duk da ina son abin da yake yi min haka na daure na ƙwaci kaina, tare da maida kayan jikina. Ido ya kafe ni da shi ya rasa me ya min yanzu ba na son sa. Amma sanda yake a ƙauyenmu yana rashin lafiya, son sa nake yi sosai. To ko komawa zai yi irin da kawai. Shi ma bai ko sake kallo na ba ya maida kayansa ya fice daga gidan baki ɗaya tare da banko min ƙofar sai da na firgita. Dama na samu na gyara bedroom ɗinsa neat tare da kicin sannan na fara karance-karance na na Islama da na boko. Bayan na gama na yi baccin rana a falo. Ina farkawa na yi sallar azahar tare da faɗawa kicin. Na fara girki ina tunanin ina ɗan Bature ya je haka ya daɗe. Daga tarewata zai fara yawace-yawace. To wallahi bari ya dawo na yi masa masifa. Ni ba zan yarda da miji mai gantali ba. A yi ta yawo har a hango wata a auro ta. Ina wannan tunanin na ji kishi ya kama ni, kamar har ya kula wata kuka ya zo min kenan na ji sallamarsa.
A Maryam.
Lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko ni ma ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.